Zo ka fita. Fita, wuce ka fita daga cikin gidan. Kai, a'a, wannan dan ba zai iya ba, yana yace su ma zai yi daga
Su duk wacce ta ce ba za ta ji magana Allah ba da manzo da iyayenta, to dama ba da kowa za ta haɗu ba sai mu. Hizba, aikin ku yana kyau, aikin Allah.
Karon farko Murja ta yi bidiyo da ɗan cikinta Lawi. Babiyana ta sha alwashin ganin bayan maƙiyan Hisba. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Murja Ibrahim Kunya ta yi faifan bidiyo da ɗan cikinta Lawi, wanda a kwanaki take ɓoye shi, amma yanzu kuma da ta ga jama'a da dama sun je sun bankaɗo ɗan nata har an saka hotunansa a social media, wannan dalili ne ya saka kawai ita ma ta fara sashi a social media. A da dai an san cewa Murja tana pretending cewa ba ta da aure kuma ba ta taɓa aure ba, wanda hakan ne ya jawo jama'a suka je suka bankaɗo hoton ɗanta aka zo aka sa a social media. Kana daga baya ta zo ta yi amai ta lashe, inda ta ce eh fa ta taɓa yin aure, tana da ɗama, wanda yanzu kuma an ga karon farko Murja ta yi bidiyo ta ɗora a faifan ta na TikTok tare da ɗan nata Lawi. To ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ina ji fa faɗan da budurwa da budurwa ne aka fara bala'in. Sai ita kuma budurwar Allah ya bata sa'a ta kama uwar ta mata zubutar kalamun ta sheƙa mata duka. Shi da suka dawo da ta kare suka shiga gidan Mariya suka yi mata dukan sai ne. Yanzu gashi na an kirawo saurayi zai walka su wal bukala ta Allah baba. Ni wallahi in gaya maka ta ne da ma 'yan sanda suka kwaso kawai a rigimar ta kare. Ba ni da ƙarfi da ne dai kafin binni ta jika ni san iya raba su. Amma Allah yanzu binni ta jika ni, AC ta latsa ni, ba ni iya rabawa. Me kuka tsatsaya mun kuma? Bashi kuke bin gidan? Bashi kuke bin gidan? To ku tafi. In ba kwa bi bashi sai na fito. Sai na fito. Zo ka fita kai ma daga gidan. Fita! Kai dama wannan mara kunya da kai ma zo ka fita. Fita, wuce ka fita daga cikin gidan. Kai, a'a, wannan dan ba zai iya ba, yana yace su ma zai yi daga can muka zo da shi. Wallahi su ma zai yi ba Allah. Ina dalili? Wallahi Allah baba, na rantse da Allah rigimar nan ana kallon ta wasa, wallahi za su iya yin babba. Wallahi sai ta zama babba Allah. Tun daga ɗan shi da wa ake kira na? Wannan wace waya ce ake kira na? Watsa su, ba zan ɗaga ba. Rigima ake ta yi ta ko ina da ko ina a gari. Kin ga taɓaryan nan da ta ɗauko dawa, kin ga lokacin da ta ɗauko taɓaryan? Ta sauke ta, ban san sanda na gigice ba na shiga gidan Hajiya Turai. Nace baba mutane ya yi waye wai, na ce baba ki masa. Eh. A to ita dama ba lafiyar kirki ce da ita ba. Ana rigima tana gani hankali ya tayi na kasa rabo. Tun da na je ba a dawo ban riƙe ko mutum ɗaya ba. Wanda na san na riƙe a rigimar nan ina yadda ta yanzu nan da ta zo za ta wuce, ita kaɗai na riƙe na ce to duk sun ji ƙarfi sun jike mun ko AC duk ta cinye mana lafiya. Ba zan iya wallahi. Ya ce Allah ya kiyaye, wallahi sai an yi abu kamar wasa ya zama babba. Yanzu ranar nan a unguwarmu ki duba ki gani akan fiye wata. An taso daga bal ya ce ka bar ni in fara shan ruwan shine zaka karɓa. Ya ce ni zan fara sha, yana karɓa ya keta mai baki in gaya miki wasa lawa kitabi ba ransa ba. An ci gaba da rigima.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta sha alwashin ganin bayan duk wanda ya ce zai ƙalubalanci Hisba. Babiyana dai a shafinta na TikTok tana goyon bayan aikin da Hisba ke yi ne sakamakon abin da ta bayyana cewa Hisba suna yin aikin Allah ne. Babiyana dai ta ce duk yarinya da kuma duk wata karuwar da take fita ta yi abin banza, to lalle ga dodon kowa nan Hisba ta fito, dole kowa ya ji tsoro. Babiyana dai ta ji daɗin abubuwan da Hisba ke yi, wanda wannan dalilin ne saka ta yi faifan bidiyo a TikTok inda ta bayyana jin daɗinta da kuma alhini da kuma farin ciki ga abin da Hisba ke aikatawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan jawabin Babiyana sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To ai wallahi tallahi ku kula, in gaya muku gaskiya. Ku kula saboda in gaya muku gaskiya, akwai mushrikai. Akwai mushrikai da suke taron gangami a kan ku. 'Yan Hizba suna son su gurfanar da ku ga kuliya. Sun ce bai cancanci dadiman nan da kuke wa mata ba, ku rinƙa dadimar su, ku rinƙa watsa su a cikin mota. Sun ce wallahi tallahi Za su kai ku ƙara. Don haka wallahi ku kula, ku kula. In gaya muku sun ji haushi fa, an daina zuwa siyan kifi da fara. In gaya muku sun da haushi. Da ke kuma gajiyayya ash ɗin nan, gajiyayya ash da kike kira na da kin ce za ki iya. To wallahi irkutukar in sake gani dan kafa uwarki, wallahi kika sake cewa ko da wasa Hizba ba su daidai ba ko, sai na rako su tiryan tiryan haɗakin da kuke haɗaka. Wala kuke biya a nan cikin tayar, sun zo sun ci uwarki, sun kwamushe ki, sun mai da ke sahara dole. An yi wa ƙannen ki aure, ke kin gudo mai bakin uwa gami da na uba da mutanen sahara. Ki kiyaye ni, ki fita a idona. Ni fa yanzu fa an kulla da ni. Wanda ya ce zai taɓa Hizba aikin Allah, na rantse da Allah sai na ga bayan shi. Ke ni fa ban ki ba, ki min location mu yi haɗaka a hanya, wallahi mu zo ko ni ko ke. In gaya miki gaskiya. Sannan Hizba ku kula yauwa, saboda na ji miyagun arna da kafirai suna nan suna gangami. In gaya muku gaskiya, za su gurfanar da ku wai a ci taron ku miliyoyin kuɗi. Ni ba zan yi shiru ba, dole in kawo muku update ɗin nan. Hizba aikin Allah, aikin ku yana kyau. Yauwa, ko ba komai a rage zuwa siyan kifi ƙarfe 11 dare ko 10. Aikin ku na kyau Hizba. Yauwa, sannan na fara muku recruiting mataye zarata iri na dimdim, wa'anda yanzu kun ga ana neman ku da shari, kar a ce kun dadimu wata. Ni ku kira ni, ku kira lambar wayata, in za a fita operation in saka wando, na rantse da Allah mu je kawai nunan ita za ku yi. In na ɗauke ta wurf zan wurga muku shegiya a ciki a bayan mota. Na me za ku wahalar da kanku? Ni nan na yi volunteer, sannan na tara muku mata zara ta zawarawa wanda za mu fita aikin Allah da su. Duk wacce ta ce ba za ta ji magana Allah ba da manzo da iyayenta, to dama ba da kowa za ta haɗu ba sai mu. Hizba aikin ku yana kyau, aikin Allah. Billahi lazi da kuɗinmu da ƙarfinmu nake gaya muku, kawai ku ni zan riƙa bi kwararo kwararo ina lema muku location location inda ashoshi suke zama. Yanzu haka na samo muku guda ɗaya. Wallahi Hizba aikin Allah, aikin ku yana kyau. Ina nan na fara recruiting zawarawa zarata gandan gandan iri na da za mu samu mu riƙa tattara muku su. Ba sai kun sa hannu ba, ku ba mu kulki da tear gas da shokin. In yarinya ta ce za ta yi ehehem, mu ma mi mata shine kawai zance. A na mai kuna da mu za ku riƙa ɓata ma ƙarfinku da fatar bakin ku? Ba yi zuwa aikin Allah ga mu. To mun yi volunteer, in gaya maka muna nan za mu zo za a fita operation, kawai ku gaya mu in zo in sa wando na da boot in ɗale motar Hizba mu wuce, shine kawai zancen Allah.
Baba Zuba ya kamata ka bani na dan Allah ku yi shiru zan bayar. Je ka Allah ne ma suke su bani in yi maula. Su bani Baba Zuba ya bani tsire ni sun zo ku je ku je ku je masa ki. Je ki mama ku ga mama je ki. Tsaya ki tafi da shi. Tsaya ki tafi da shi. Kama ki ku tafi, ku tafi gida, ku tafi gida. Na rantse da Allah ki kuri in kika ƙara zuwa sai na tsinka miki mari. Na ba yarinyar nan wallahi na ba ta kusai na ki daina munafurci in ga kai je ka. Ga ƴan mutsi mutsi ku bari a ba su tafi gida. Juya ka tafi to juya ka tafi. Nuna mun wuka a kusa da ni, wuka kwarjini gare ta.
Gara dudu nan, gara dudu nan ba.
Me?
Ga mana sama.
Kai a basu matsa na ba su ka je ka ƙwace mai ka dawo ka ce ban ba shi. Nawa ce alewan nan? Wa? Jamila na ba. Wa? Je ki ba su. Ke na fa ba anta Allah utai na zan miki rashin mutunci. Da Allah gafara ta wallahi na kutumar uban wanda ya ƙwace na fa ba ta fa. Ita kaɗai ce mutum matsa ki bani guri. Alfitsaratin lazi.
Na ce
A a a a a a a ya kike a gari ya longest time. Wannan yan mutum yaran ku bari a ba su dan girman Allah.
Ni dai ɗana iya gida iya kwance bai da lafiya a bai ta kan mai.
Duk wanda ya karɓar mata Allah ya tsine mai albarka.
To shi kenan, an ba su.
Za mu ba ku miƙa hannu.
Ku ungo. Ke a wannan yarinya a gidan Hajiya Turai take?
Gidan ɗan Ladi.
Ina?
Gidan ɗan Ladi.
Gidan ɗan Ladi. Can? Lallai ma Allah ya shirye ka wallahi. Da girman ka da komai ka ce. Ungo, ni dai na tafi gida, sai an jima. Sun ƙare duk na ba ku, ungo.
Zo mu tafi gida. Habibi, zo mu tafi gida. Ka ƙwace ba. Zo mu tafi. Zo mu tafi, ka ƙwace.
Baba ni ba.
Wa? Ɗan gidan Shafa, Shafa Sunusi. Ungo, ka kawo Shafa Sunusi ka ce ni na bata, ungo. Saki, ungo. Kai wa Shafa. Kai wa Shafa ka ce in ji Murja ta ce a bata. Sai mai aure da arziki.